Kowa ya ɗibo da zafi bakinsa. Wani jigo a jam'iyyar ADC a jihar Kebbi ya ce babu wani barazana da jam'iyyar APC za ta yi musu, sun shirya tsaf domin karɓe mulki daga jam'iyyar a shekarar 2027.
Mi suka yi ma al'umma? Idan kakka Abakar ma a karan kai ne, ba magana wai wani matsayi ne taɓa riƙa a ƙasar nan ba, a matsayin ne na kawai shi kai ne a karan kai ne Abakar ya yi abubuwan jin ƙai a jihar Kebbi bila adadin.
Shi kuwa na hannun daman mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, wato Honorable Dantani Dio Zuru, ya ce ko shakka babu za su yi wa ADC wankin babban bargo a zaɓen shekarar 2027.
Magana ce kawai irin ta ɗan siyasa, kuma ba za a hana su a matsayin su na adawa su faɗi ra'ayinsu ba, amma ina mai tabbata maka Allah kawai shi zai hana ƙaura cin zaɓe 2027.
Yayin da a jihar Kaduna kuwa wani ɗan jam'iyyar PDP ne a ƙaramar hukumar Kaduna ta Kudu ya ce komawar Hussaini Kero APC ba zai canza komai ba a jam'iyyar su, kuma ya yi zaɓi mara kyau.
Ai mu muka zaɓi Kero a PDP, muka yi ruwa muka yi tsaki da lokacinmu da kuɗinmu da ƙwaƙwalwarmu muka zaɓi Kero. Kero ya zo ya ci amanar mu, bai shawarci kowa ba, ya zo ya koma APC nan.
To masu sauraron mu, kaɗan kenan daga cikin shirin Kowa ya ɗibo da zafi bakin sa na wannan rana, wanda ni Abubakar Abdullahi zan gabatar muku, nake cewa a dakace mu. A yau shirin zai ɗauko sahunsa ne daga can jihar Kebbi, inda wani jigo a jam'iyyar kuma mataimakin shugaban ƙungiyar matasa masu goyon bayan tafiyar Malami, wato Honorable Abdulrahman Ibrahim, ya ɓullo cikin shirin Kowa ya ɗibo da zafi bakinsa, yana mai jaddada irin ingancin da ɗan takararsu yake da shi, musamman wajen samun nasarar lashe zaɓen shekarar 2027 a jihar Kebbi.
Sunana Abdulrahman Ibrahim Hihi, ɗan jam'iyyar ADC a jihar Kebbi kuma State Coordinator Malami Organization Youth Wing.
A halin da ake ciki yanzu, kusan jam'iyyar APC tana ta ƙoƙarin laƙuma dukkan wani mamba na jam'iyyar adawa domin shigowa jam'iyyar APC. Wani hali yanzu ake ciki, musamman a jam'iyyar ku a nan jihar Kebbi?
Abin lura a nan shi, ka san sha'anin siyasa ba mu da kai da zaɓa fara ainihin abubuwa na siyasa ba. Sannan salo da jam'iyyar APC mai mulki a jihar Kebbi ta ɗauka na cewa da jiha a matsayin fati ɗaya ana amfani da kuɗin al'umma ana jawo mutane ana dawowa da su ba fatin gwamnati, wannan bai iya ba da mahanga da za a iya gane ya zaɓe shekarar 2027 zai cewa, saboda sha'ani ne na zo ka a kayanka. Don hakan ga mu abin da muke kallo a jihar Kebbi, duk waɗanda ke yin wanka suna komawa jam'iyyar APC sun je an su kayan su ne. Kafin mu iya gane ya matsaya take, me zai faru a zaɓe mai zuwa, sai buga gangar zaɓe, sannan za mu iya gane ina na aka dosa. Abin da ya kamata ka yi la'akari da shi shine jaye mutane su koma da wani tsohon salo ne wanda ya samo asali da daɗewa da kuma hanyoyin yaudara siyasa, wanda masu hankali a siyasa sun san cewa wannan bai kai ga gaci. Ba zai yiwu a ce kullum hanya guda aka domin a cimma nasara ba. Yanzu kamar misali zan baka, idan ka shigo cikin garin birnin Kebbi, gwamnatin da ta yi shekara 2.5 bisa kan karigar mulki, bilbal bilbal da a cikin gari sun yi ayyukan da an kai a cikin gari yawa.
Me a hujja ga wannan batu da kake faɗi, baya ga ana musamman al'ummar jihar Kebbi suna cewa mai girma gwamna Dr. Nasiru Kauran Gwandu yana shimfiɗa ayyuka?
To ai ka san lokaci shine alkali, ko ba haka ba? Ayyuka da ake faɗi an shimfiɗa duka ayyuka ne na barazana, wanda idan ka zo ka duba a jihar Kebbi babu ayyukan da za a nuna maka na abin a taho a gani wanda an kai a cikin shekara 2, duk da yawan kuɗaɗe ko da gwamnatin jiha ta samu daga gwamnatin tarayya, ba wani abin, ba wani aikin da za a nuna maka. Da abin da ma zai baka haushi malam, shekara ta gabata gwamnatin jiha ta fidda littafi da take ƙaho da shi, tana kiran littafin The Project, suna yi ma gwamna take da Mr. Project. Amma ka san abin da zai baka mamaki a cikin littafin nan, wai daga cikin abin alfahari da sun ka rubuta har da kawo inda an ka sayan ma sarakuna ko a ce hakimai manyan riguna kayan sawa. Wannan ai ka ko san rashin abin nunawa ya yi yawa.
Baka ganin wannan wani yunkuri ne na inganta rayuwar su waɗannan?
Malam, rigar sawa nika yi maka magana fa, riga kwara guda ka ba basara ke ita shi an na abin an fito.
A fi sabilillahi, wannan gwamnati bata nuna abin a yaba.
To honorable,
ba da tuwahin sawa, to ina ga kingin al'umma ya za ba saka.
Kana ganin cewa za ku iya kada shi Ƙauran Gwandu a zaɓen 2027?
To abin da zaka dubawa shine nagarta ɗan takarkare. Abin da muke fata, mai gidanmu Dr. Abubakar Malami SAN ya fito ya tsaya takara. Idan Allah subhanahu ta'ala ya kaddare shi da tsayawa takara a wannan zaɓe da zamu yi, ina baka tabbacin da izinin Allah, idan Allah ya kai mu da rai da lafiya, da izinin Allah zai tsaya takara. Kuma abin da zaka dubawa shine yaya nagartarsu take da duk wani mai son ya yi takara a cikin take. Idan nace nagarta, mi suka yi ma al'umma? Idan kakka Abakar ma a karan kai ne, ba magana bai wani matsayi ne taɓa rikawa a ƙasar nan ba, a matsayin ne na kawai shi kai ne a karan kai ne, Abakar ya yi abubuwan jin kai a jihar Kebbi bila adadin. Misali, yana da makarantun nan allo wayanda almajirai ake ciyar da su babu dare babu rana, kullum shi a ɗauke da nauyin cin abincin. Idan ka koma gidan marayu, duk wata na duniya yana ba da kuɗi da abinci a kai musu. Idan ka wuce wannan, kawai a harkar jin ɗan al'umma da ya yi a cikin jihar Kebbi, ya gina rijiyoyin murtsatse wanda mutane za su sha ruwa su abin nan na su cire kishirwa guda 276 a faɗin jihar.
Wani kira kake da shi ƙarshe ga 'ya'yan jam'iyyar ku ta ADC a daidai lokacin da zaɓen ke ci gaba da gabatowa?
To kira da zan yi ma 'yan uwa 'yan jam'iyyar mu ta ADC shine su kwantar da hankalin su. Muna da abin talla, idan lokaci ya kai mu insha Allah a lokaci zai yi alƙalan, saboda muna da ɗan takara mai nagarta wanda yadda yake, wanda yake Abubakar Malami ya yi abin a tubo a gani. Wannan abu kaɗan daga abin da na gaya maka, na ambata ababe ne na jin kan al'umma da ya yi, akwai ababe na gina al'umma da ya yi, akwai ababe na gina da raya ita jihar ita kanta.
Shugaban ƙungiyar matasa masu goyon bayan tafiyar Malami, wato Honorable Abdulrahman Ibrahim kenan ke tsokaci akan tafiyar jam'iyyar su ta ADC a jihar Kebbi. Har yanzu muna jihar Kebbi, amma a cikin gidan jam'iyyar APC, inda tsohon ɗan takarar shugaban ƙaramar hukumar Zuru, Honorable Anthony Dio Zuru, kuma na hannun daman mai girma Ƙauran Gwandu, ya shigo cikin shirin yana mai maida martani ga Honorable Abdulrahman Ibrahim akan cewa za su karɓe mulki a hannun jam'iyyar APC a zaɓen shekarar 2027. Ya ce idan barci suke ya kamata su farka.
Sunana Honorable Anthony Dio, turakin wakilin mai martaba sarkin Zuru, kuma ɗan jam'iyyar APC daga jihar Kebbi.
An waye gari wasu 'yan jam'iyyar ADC, musamman jigajigan jam'iyyar, suna ganin cewa fa ba za ku iya kai labari ba, musamman a wannan zaɓe da ke tafe, inda ma suka soki irin tafiyan gwamnatin ku. Me za ka ce?
Wannan du soki burusu ne, kuma ka san shi wanda bai da hujja. Mai girma gwamnan jihar Kebbi zuwa Kebbi, zuwan shi yanzu a jihar Kebbi, kowa ya san ya yi transforming jihar Kebbi, kuma ya yi ayyuka bisa ga wasu da suka wuce a baya, kuma yana iyaka ƙoƙarin shi. Abin da nake ƙoƙari kowane lokaci jama'a su gane shi ne, jihar Kebbi tana daga cikin jihar da ta dogara a cokar daga kuɗin ranar gwamnatin tarayya, babu wani hanya da kuɗi ke shigowa. Sannan mutumin nan wancan da ya wuce ya yi shekara 8 ba abin da ya yi, ya cimma ɗimbin matsaloli, kuma yana ne yana yi. Saboda haka magana ce kawai irin ta ɗan siyasa, kuma ba za a hana su a matsayin su na adawa su faɗi ra'ayinsu ba. Amma ina mai tabbata maka Allah kawai shi zai hana ƙaura cin zaɓe 2027.
Za a iya cewa a yanzu haka Malami ya kamo hanyar karɓa mulki a hannun ku, la'akari da irin ɗimbin magoya baya da kuma shirye-shirye da yake yi.
Ba wani mulki da Malami zai ansa jihar Kebbi, tunda mun san kowaye Malami. Ai ma mu muna da hujjoji sosai, saboda gwamna yana ayyuka, kuma malamin nan shi ya taɓa presenting din wannan cewa duk wanda ke son ci ya zaɓe shi. So saboda haka babu wani hanya da Malami ya kamo, iyaka propaganda ce kawai ta social media wadda suke yi, amma ga hili ga mai doki, Allah ya nuna mana 2027.
Ayyuka sun bayyana cewa Malami bai hau gwamna ba, amma yana gudanar da wasu ayyukan jin kai daban-daban a yankuna daban-daban. Baka ganin wannan barazana ce gare ku?
Wallahi babu barazana. Dama ai da ya minista mutum nawa ya taimaka? Kuma ko taimakon da ya ai yankin birnin Kebbi kawai, bai taimaka ɓangare ɓangare ba. Mu a yankin mu na Kebbi South, ko kuma in ce ma Zuru ka cokar inda na to wani aiki ne muna a Zuru, ko menene ya taimaka na jin kai a da Zuru? Yanzu buƙata ce yake nema, abin da ya samu ya tallafa. Ai ba laifi ba ne dun ya taimaka ma al'umma, so ya ci gaba da taimakawa. Kaga inda babu siyasa ko ba buƙata, ai ba zai taimaki kowa ba, tunda ai farkon Tashi ko da ya zo ya nemi gona ya koma, bai samu ya tsaya takara a wannan lokacin ba. Ai daga ya tafi ba wanda ya sake waiwaya, su sun sani ko da ya bar Kebbi lokacin bai sake waiwaya kowa ba, kuma sai da wata buƙata ta zo. So duk abin da Malami ke yanzu ta buƙata ce da ta so, shi yasa yake yin ta.
Har ila yau, Honorable Anthony Dio ya kuma shawarci mai girma gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasir Umar Kauran Gwandu da yi wa Allah ya yi ƙoƙarin haɗe ƙungiyoyin da ke goyon bayansa su zama ɗaya a cikin ƙungiyar TKG, domin hakan ne zai taimaka wajen cimma nasarar da aka sanya a gaba.
Sunana Honorable Anthony Dio, turakin wakilin mai martaba Sarkin Zuru, tsohon ɗan takarar shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Zuru, kuma ɗan jam'iyyar APC a jihar Kebbi.
Me ya kunno kai yanzu haka a jihar Kebbi?
Abin da nake tafe da shi a matsayina na ɗan APC kuma na ƙungiyar TKG, wato Tinubu Kauran Gwandu Movement for 2027, abun yana ɗaure min kai saboda na ga a tsakanin TKG da TKT na ga abubuwa suna ta ɗaukan sabon salo. Ce nike ana ma gwamna aiki ne kuma ana ma Tinubu aiki ne. To ina kira ga mai girma gwamnan jihar Kebbi, a irin dambarwar da nake gani a yana ƙoƙarin ya faru ko yake faruwa a siyasance, yana da kyau shi ya ƙaddamar da TKG nan officially, kowa ya gani, to ya hito ya gaya ma duk wani masoyin shi da ke jihar Kebbi ya zo, duk wata ƙungiya su zo su yi rajista ƙarƙashin TKG, a yi tafiya guda, a raba mukaman nan a shugabancin nan, domin yanzu a bangarori sun koma gehe-gehe. Saboda haka abin da nake ƙoƙari in ce shine, mai girma gona, aiki ne gare ka, bayyuwa ka ba wayannan ana jayayya akan shugabanci ko kuma mukamai na jam'iyyance ko kuma na kungiyoyi. Yana da kyau mai girma gona ka tsawata wannan TKG, ka riga ka dawo da ita, to yana da kyau ka bari ko kuma ka ba da umarni duk wani masoyinka kuma yake son jam'iyyar APC ci gabanta a jihar Kebbi da ya zo ya dawo ƙarƙashin ƙungiyar TKG. Duk ƙungiyoyi, na ga TKG na nata mutane, na ƙungiyoyi na rijista ƙarƙashin TKG, sannan wasu ƙungiyoyi kuma TKT na neman ƙungiyoyi su masu su rijista ƙarƙashin su. So na ga akwai da kaman wata dambarwa a cikin waɗannan al'amura na ƙungiyoyi.
Kowa na nuna kwanjin shi ne wajen soyayya ga shi mai girma gwamna.
Ai a madadin nuna soyayya ga mai girma gwamnan jihar Kebbi, zai yana kawo dambarwa ne a cikin jihar Kebbi, domin wani yana ganin dan TKT yana ganin TKG ba sahihin ƙungiya bane, dan TKG ni kamar ni nan ina ganin TKT ba sahihiyar ƙungiya bane. So a nawa shawaran ina kira ga mai girma gwamna, domin wannan lalura ta mai girma gwamna ne, da kauran murya ya zo ya saita wa'annan mutanen ɓangarorin guda biyu, a saita su, ya kasance da cewa tun da shi ya ce ya dawo da TKG, to ya gaya ma jama'a, saboda za a samu baraka idan an bari tahiya ta yi nisa. Daga ƙarshe wani an ce an rushe TKT, jin haushin an rusa ko ya dawo TKG zai kawo wani baraka na kila ma wani sanadiyar ya ce shi ya ba ma jam'iyyar, kila ba a yi mishi daidai ba.
Idan muka dawo jihar Kaduna kuwa, wani jigo cikin jam'iyyar PDP a ƙaramar hukumar Kaduna ta Kudu, wato Shehu Yobe, ya bullo cikin shirin ne yana mai nuna ɓacin ransa akan yadda wasu ke zuwa suna yayata cewa sun koma APC ba tare da sanin su ba.
Sunana Shehu Yobe, cikakken ɗan jam'iyyar PDP a nan jihar Kaduna kuma a Kaduna South.
Me ke tafa da kai?
Mun zo ne akan wasu abubuwa da suke faruwa musamman Kaduna South, musamman mu gundumar Kurmin Mashi Baduko. Akwai wanda suke mana abubuwa, muna jin nauyinsu a siyasance, muna jin nauyinsu a unguwance. Ma'ana cikin unguwa dole siyasa ta haɗa ka da mutane. Ba zai yiwu mu ba siyasar daba muke ba, ba siyasar hauka muke ba, siyasar hankali muke yi. To amma mutane sun sa dole sai sun sa mun sauka a layin da su suka sauka, mun musu irin yaren da suke yi suke ji, shi za mu musu.
Wani zai ce bai fahimci wannan.
Shi wanda nake yi da shi ya san abin da nake nufi. Akwai yaren da baya ji, akwai wanda yake ji. To wanda yake ji din yanzu shi nake so na masa. Yanzu Kero ya koma jam'iyyar APC. Ai mu muka zaɓi Kero a PDP, muka yi ruwa muka yi tsaki da lokacin mu da kuɗin mu da kwakwalwan mu muka zaɓi Kero. Kero ya zo ya ci amanar mu, bai shawarci kowa ba, ya zo ya koma APC nan. Da ya koma APC ya zo ya sake iban wasu mutane, aka ba su kuɗi, suka ce sun koma da su da al'ummar su gaba ɗaya a Kurmin Mashi.
Me hujjanka na cewa an ba su kuɗi?
Ya za gashi nan abu na ta yawo, an ba su 2 biliyan, yana bin wanda yake gana ba su masu miliyan 3, masu miliyan 4.
Kai ina kaga 2?
Ba ma son ko naira su, amma suna ganin ba mu da amfani ko to su jira ranar zaɓe. Ai ba bindiga za a sa mana a ce mi zaɓen ba ko, to su Jira ranar zaɓe, ranar zaɓen ranar za su gane mu muna da mutane, muna da kuma isa a Kurmin Mashin. Amma duk abin da suke yi, ai suna koma ne. Mutum nawa ake ɗauka a jam'iyyar ne a ce sun yanzu Kero shi kadai da tafi APC, wata tsiya ce, ya daɗe bai tafi APC ba. Da shi da wanda suka ɗauka a Kurmin Mashin, ka tsaya mana gaji, ai magana gaskiya ce, ka sani. Kuma yanzu a Kurmin Mashin dawa dawa ya tafi. Yanzu a zo a yi layin Kurmin Mashi, a yi layin PDP a Kurmin Mashi, a yi layin APC a Kurmin Mashi, na rantse da Allah za ku sha mamaki. Kuma duk wanda yake zuwa yake bada sunayen mu mun koma APC, na rantse da girman Allah ya ci taliyar ƙarshe. Kuma za mu dama mun ga muna jin kunyarsa, amma akwai ranar da zai zo, dama za ta zo irin wannan ranar, kuma kai ta fara zuwa.
Wannan barazana ne da jam'iyyar APC ke muku, kusan za a iya cewa ta gama kwashe gaba ɗaya 'ya'yan jigajigan jam'iyyar PDP sun dawo cikin APC. Ko a makon da ya gabata mun gani har da sanata.
A to, ware ɗaukan jigajigan jam'iyyar PDP dan ka ɗauki zaɓaɓɓe a jam'iyyar PDP, zaɓaɓɓen nan shi ya je ya ce na zama zaɓaɓɓe, ai talakawa ne suka zaɓe shi da ƙuri'ar su. To su jira zuwan ƙuri'ar talakawan. Ai mutane sun yi bakan ne sun ƙyale su ko su gama duk abin da suke yi. Ai a mu musulmai ne fa, duk wanda ya ci amanar wani ya ce Allah saka mun, wallahi sai Allah saka mishi.
Wannan tsari na APC ta taho da shi, wato kusan a tafi tare domin ganin cewa a sauke dukkan abin da ya kamata ga al'umma.
Wani abu da za a sauke daga al'umma? Ba wani abu da za a sauke al'umma banda azabar da ake gana mutane a ƙasar nan. Saboda haka mu muna jiran su su dawo ranar da za a yi zaɓe. Wallahi ba gudu ba ja da baya, ba wanda muke shakka. Ai yanzu su waɗannan mutane suka ce sun koma jam'iyyar APC nan, mutum nawa ne suka koma APC? Mutum nawa ne a Kurmin Mashi? Mutum nawa ne a Badiko?
Amma ji cewa Kurmin Mashi kusan yanzu ba maganan dan jam'iyyar PDP.
A wannan labari ne. Ai yasa na ce maka da za su zo mu yi layin PDP tun yanzu su ga layin APC, na rantse da girman Allah sai hankalin su ya tashi. Kuma su wanda suke cin amana tamu a Kurmin Mashin, su sun san akwai PDP a cikin Kurmin Mashin, sun sani, ba wai ba su sani ba.
To yanzu me za ku iya yi ga jam'iyyar APC a irin wannan kamun ludayi nata wanda ta riga ta janye kowa daga cikin ku ta tatse?
A'a, mu ko a jikinmu, ai shi mai ƙuri'a a hannu baya tada hankali, baya faɗa. Su dai tunda rabon su ya zo sun karɓa, to su karɓa su ci. Amma mu ma akwai ranar da za a zo a mana ƙaramin murya. To ranar da za mu fito mu dangwala ƙuri'a a Kurmin Mashi, ranar za su gane dama ba su ci amana ba. Amana nan da suka ci, wallahi Allah ba zai basu ba sai sun gasa kayya.
Jigo a cikin jam'iyyar PDP a ƙaramar hukumar ta Kudu kenan, wato Shehu Yobe. Shirin Kowa Ya Ɗibo da Zafi bakinsa zai ɗiga aya. Yanzu kuwa a madadin mahukunta kafar YCMC News Kaduna da ɗaukacin waɗanda suka taimaka shirin ya zo muku, ni Abubakar Abdullahi da na gabatar nake cewa ku ci gaba da bibiyar mu a kafafenmu na Facebook da YouTube da kuma TikTok mai suna YCMC News. A tara a shirinmu na gaba.